Hukumar bayar da agajin gaggawa a Ukraine ta ce mutum 11 ne aka tabbatar sun mutu sakamakon harin makami mai linzami da Rasha ta kai kan wani rukunin gidaje a Sloviansk da ke gabashin ƙasar. Mutum 21 kuma sun ji rauni. Jami'ai sun ce wani harin makamin atilari da Rasha ta sake kaiwa a Kherson yau Asabar ya halaka wata uwa da ɗiyarta. Kakakin rundunar sojin Ukraine ya ce yaƙin da ake a Bakhmut ya ƙazanta, kasancewar nan ne faɗan ya fi kamari.
На Донецком направлении наиболее ожесточенные бои продолжались.
Kakakin ma'aikatar tsaron Rasha kenan yake cewa a yankin Donetsk ana ci gaba da gwabza kazamin fada a Artyomovsk sakamakon kasancewar sojoji, kuma ƙungiyar Wagner ta yi nasarar nausawa tare da ƙwace yankuna biyu a arewaci da kudancin birnin. 'Yan sanda a gabashin India sun ce kimanin mutum 12 ne suka mutu sakamakon shan wata barasa mai guba a jihar Bihar. Mutane da dama ne suka kamu da rashin lafiya, kuma ana tunanin adadin mutanen na iya karuwa.
Most of those affected were agricultural laborers who consumed
Wakilin BBC ya ce akasarin waɗanda lamarin ya shafa sun kasance ma'aikatan gona da suka sha barasar da aka yi ba bisa ka'ida ba. Tuni gwamnati ta kaddamar da bincike kan lamarin. Gwamnatin Bihar ta haramta sayar da barasa a jihar a 2016 domin yaƙar shaye-shaye da cin zarafi da kuma talauci. To, labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. A wani artabu tsakanin sojojin Sudan da rundunar jami'an tsaron da ba soja ba a babban birnin ƙasar Khartoum. Kowane ɓangare na ikirarin iko da babban filin jirgi da fadar shugaban ƙasar da kuma gidan babban hafsan sojojin ƙasa. An ɗauki tsawon makonni ana zaman tsama tsakanin rundunar sojin da rundunar ta jami'an tsaron da ba soja ba, wadda aka fi sani da Rapid Support Force, RSF, abin da ya sa shirin kafa sabuwar gwamnatin farar hula ya sukurkuce. Ga fasarar rahoton Emmanuel Igunza.
Ana ci gaba da gwabza fada a wurare da dama a tsakiyar babban birnin Sudan, Khartoum. Ganau sun shaidawa BBC cewa sun ɓaɓɓoye a cikin gidajensu yayin da faɗan ya bazu zuwa cikin unguwanni. An tattoshe hanyoyi da gadoji masu yawa da ke birnin, haka ma jiragen sama da suka nufo garin da niyyar sauka sai juyawa baya suke yi, yayin da aka samu rahotannin cewa wani abu mai fashewa ya faɗa wani jirgin sama da ke ajiye a filin jirgin birnin na Khartoum. Rundunar ta RSF ta ce ta karɓi iko da akalla filayen jirage uku da gidan babban hafsan sojojin ƙasa da kuma fadar shugaban ƙasa. Amma rundunar sojan ta musanta haka, inda ta ce sojojinta na sama ma ne ke kai hare-hare kan sansanonin jami'an tsaron na RSF waɗanda ba sojoji ba. Manyan ƙasashen yamma da shugabanni a yankin sun yi kira ga ɓangarorin biyu da su yayyafa wutar rikicin ruwa, kana su koma kan teburin tattaunawa kan yadda za a mayar da ƙasar ƙarƙashin mulkin farar hula. Sudan ta kasance cikin rikici tun bayan da Janar Burhan ya jagoranci juyin mulkin da ya hamɓarar da gwamnatin farar hula a watan Oktoba na 2021.
A gaida Haruna Shehu Tangaza da fasarar rahoton Emmanuel Igunza. To, yanzu kuma bari mu Support Force, RSF, abin da ya sa shirin kafa sabuwar gwamnatin farar hula ya sukurkuci. Ga fasarar rahoton Emmanuel Igunza.
Ana ci gaba da gwabza fada a wurare da dama a tsakiyar babban birnin Sudan, Khartoum. Ganau sun shaidawa BBC cewa sun ɓaɓɓoye a cikin gidajensu yayin da faɗan ya bazu zuwa cikin unguwanni. An tattoshe hanyoyi da gadoji masu yawa da ke birnin, haka ma jiragen sama da suka nufo garin da niyyar sauka sai juyawa baya suke yi, yayin da aka samu rahotannin cewa wani abu mai fashewa ya faɗa wani jirgin sama da ke ajiye a filin jirgin birnin na Khartoum. Rundunar ta RSF ta ce ta karɓi iko da akalla filayen jirage uku da gidan babban hafsan sojojin ƙasa da kuma fadar shugaban ƙasa. Amma rundunar sojan ta musanta haka, inda ta ce sojojinta na sama ma ne ke kai hare-hare kan sansanonin jami'an tsaron na RSF waɗanda ba sojoji ba. Manyan ƙasashen yamma da shugabanni a yankin sun yi kira ga ɓangarorin biyu da su yayyafa wutar rikicin ruwa, kana su koma kan teburin tattaunawa kan yadda za a mayar da ƙasar ƙarƙashin mulkin farar hula. Sudan ta kasance cikin rikici tun bayan da Janar Burhan ya jagoranci juyin mulkin da ya hamɓarar da gwamnatin farar hula a watan Oktoba na 2021.
A gaida Haruna Shehu Tangaza da fasarar rahoton Emmanuel Igunza. To, yanzu kuma bari mu je Najeriya. Yau ne aka gudanar da zaɓukan cike gibi na gwamnoni a jihohin Adamawa da Kebbi da kuma na sanatoci biyar da 'yan majalisar tarayya 31 da na jiha 58 a jihohi daban-daban na ƙasar. To, don jin yadda zaɓen cike gibin ya kasance a jihar Adamawa, Abdulsalam Ibrahim Ahmed ya tuntuɓi Shekarau Yarima.
Za a gudanar da zaɓe a mazaɓu 69 da suke ƙananan hukumomi 20 na wannan jihar daga cikin ƙananan hukumomi 21 kamar yadda hukumar zaɓe ta faɗa.
To ya zaɓen ya gudana?
Zaɓe gaskiya ya gudana lami lafiya. Duk abu da ake tsammani na tashin hankali ko wata tarzoma ko wani abu makamancin haka da ya tada hankalin a jami'an tsaro ko kuma jama'a da ke wannan wuraren, duk ba a samu abu makamancin haka ba. Kuma zaɓen ma an fi kamanta shi da cewa ya fi ma wanda aka yi na farko kyau tun farko wayan zaɓukan da sun gabata. Saboda mutane sun amsa, sun fito da kishin za su yi zaɓe kuma sun yi. Sannan kuma cibiyoyin zaɓen da aka gudanar da zaɓen, na'urorin da aka ce za a amfani da su na BVAS, duka ba wanda aka samu tangarda bisa a iya rahoton da muka samu. Kuma har wasu su ma an ce sun fara aiki wannan sakamako zuwa na'urar hukumar zaɓe ta IReV kai tsaye daga rumfunan zaɓe kamar yadda aka tsara. Rahotanni da muke samu daga wajen wuraren da aka gudanar da wannan zaɓukan, dukkanin zaɓukan da aka yi akan aika su ne zuwa wannan na'ura kai tsaye ba tare da matsala ba. Wuri ɗaya ne na ji labarin an samu matsalar network, kuma a lokacin na ji ma an ce jami'an tsaro sun je har suna ƙoƙarin su je inda za su samu wannan network su aiki wannan sakamakon zaɓen.
Ina kenan?
Wannan cibiyar zaɓe da aka samu gardaman network tana cikin unguwar Wauru Jabbe da ke nan Yola, babban birnin jihar Adamawa.
To ya fitowar jama'a a shi wannan zaɓe na cike gibi a jihar Adamawa?
To ba shakka jama'a sun fito a bisa bayanin da muka samu daga sauran dukkanin cibiyoyin zaɓen, inda mutane sun fito kuma an natsu ba hargowa, kowa ya tabbata ya zaɓensa a bisa adadin waɗanda suka samu dama zuwa cibiyoyin zaɓen.
To amma rahotanni na cewa fitowar jama'a dai ba kamar yadda aka tsammata ba.
Eh, hakan ne kamar yadda ake faɗa ɗin, domin fitowar mutanen bai yi yawa ainun kamar yadda ake tuna adadin a waɗanda suka karɓi katunan zaɓe da za su samu gabatowa domin su yi zaɓe ba.
To yanzu wani hali ake ciki game da kammala shi wannan zaɓe?
Bisa bayani da kuma ƙa'idojin hukumar zaɓe dai, kusan ya zuwa yanzu ya kamata a ce an kammala dukkanin abin da ya kamata. Kuma na ji da aka yi da shi jami'in hulɗa da jama'a na hukumar zaɓe na ƙasa da ke nan jihar Adamawa, ya ba da tabbacin cewa za a fara karɓar sakamakon zaɓen daga misalin ƙarfe 10 na daren yau. Yanzu hankali ya karkata wajen karɓar sakamakon zaɓe da aka yi a cibiyoyi daban-daban wanda za a kai ga ainihin ƙananan hukumar, sannan a kai ga ita headquarter hukumar zaɓe da ke nan Yola, fadar jihar Adamawa.
Shekarau Yarima kenan, wani ɗan jarida da ke Yola, babban birnin jihar Adamawa. To yanzu kuma bari mu dangana zuwa Kebbi domin jin wainar da ake toyawa game da zaɓen cike gibi a can. Kuma abokin aiki na Buhari Muhammad Fage ya tattauna da Yazid Umar, wani ɗan jarida a jihar, game da halin da ake ciki.
Abin da ake ciki yanzu haka, ana nan ana tattara sakamakon zaɓe ne na waɗannan rumfuna 142 da zuwa yanzu ake sake gudanar da zaɓe a kansu domin ganin cewa an ayyana wanda zai zama gwamna a jihar Kebbi, da kuma na ɗan majalisar dattawa mai wakiltar Kebbi ta Arewa, da kuma na wasu 'yan majalisa a matakin jiha.
Haka idan na fuskanta kenan, kusan duka ƙananan hukumomin jihar Kebbi kenan aka gudanar da wannan zaɓen a cikinsu.
A'a, ana gudanar da wannan zaɓen ne a ƙananan hukumomi 20 daga cikin 21. Kuma waɗannan rumfunonin akwai inda wata ƙaramar hukuma ma rumfa huɗu ce, a wacce take da rumfuna masu yawa ita ce wadda adda rumfuna 17, wato ƙaramar hukumar mulki ta Gwandu.
To zuwa yanzu kenan kaf an gama kaɗa ƙuri'u, kawai kirgawa ake ko kuma an gama ma kirgawar?
Eh, to yanzu a yanzu ba a kammala jefa ƙuri'u ba kaf dai, amma a wasu rumfuna lallai an kammala kuma ana tattara sakamakon zaɓen ne.
To me ya ja haka? Kamar jami'an zaɓen ne ba su zo da wuri ba ko kuma kayan ne ba a kawo da wuri ba?
A'a, gaskiya mutane da aka yi tunanin cewa ba za su fito ba, to gaskiya sun fito da yawa a